Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu, idan ba a manta ba, kafin hutun rabin lokaci muna magana ne akan abin da ya shafi mai jinin cuta da kuma mai yoyon fitsari, akan cewa za su yi alwala ga kowace sallah. Wannan shine zance mafi inganci. Dalili kuma akan haka shine abin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imamu Malik da Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Manzon Allah aka tambaye shi game da mai jinin cuta ya za ta yi. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani kan cewa idan jinin haila ya yanke, lokacin kwanakin jinin haila ya yanke, sai jinin cuta ya kama, manzo Allah ya ce to fagsili anki dami wa salli, ki wanke jinin sai ki sallah. A wata riwayar kuma da ba waɗannan ne suka rawaito ba waɗanda muka ambata, manzo Allah cewa yake yi faghtasili, ki wanka bayan jinin haila ya ɗauke, lokacin shi ya ƙare, to sai ki wanka. Thumma tawadda'i li kulli sala, wannan shine mahallin shahid. Thumma tawadda'i li kulli sala, sannan sai ki alola ga kowace sallah. Wa salli, sai ki sallah. Wannan manzo sallama ya ba da fatawa game da wacce take da jinin cuta, ya ce za ta yi alola ga kowace sallah. Wannan shine abin da ya sa Imamu Malik yake cewa mustahabbi ne mai jinin cuta ta yi alola ga kowace sallah. To malam bayan ya mana bayani akan abin da ya shafi hadasi, wato abin da yake karya alola da kansa ba tare da sababi ba, abubuwan da muka ambata a baya ƙwaya biyar ɗin nan, albaul wal gha'it wal rih wal madhi wal wadi. Sai malam ya fara mana magana yanzu akan sababi da ke jawo waɗannan abubuwan. Su waɗannan abin da malam zai ambato a nan ba wai su da kansu ne suke karya alola ba, a'a, su sababi ne da suke jawo karyewar alola. Abu na farko daga cikin abubuwan da sababi ne na karyewar alola, malam ya ce wa yajibul wudu'u min zawalil aqli, alola na wajaba saboda gushewar hankali. Idan hankali ya gushe to wajibi ne a sake alola idan mutum yana da alola. Binaumin, hankalin nashi ya gushe ne ta hanyar bacci mustaqalin mai nauyi, au igma'in, ko ta hanyar suma, wasu malaman su ce farfadiya. In dai hankali ya gushe da suma ko farfadiya, to alola ta karye. Au sukrin, ko ta hanyar maye, mutum ya sha wani abu da ya sa shi maye ya buge shi, ya zama baya cikin hayyacinsa, baya cikin hankalin shi, to shi ma in ya farfado sai ya sake alola. Mayen nan ya faru da shi ne ta hanyar abu na halal, kamar wani magani da bai san yana gusar da hankali ba ya sha gusar mashi da hankali, ko kuma ta hanyar abin da ya san yana gusar da hankali, shan giya kenan. Allah ya kiyaye mu daga shanta. Ana magana ne akan yin wato alolar shi, idan ya bugu alolar shi ta warware. Au takhabbut jununin, ko kuma hankalin shi ya gushe ne ta hanyar faganniyar hauka. Ya yi alola yana da cutan hauka, sai alolar sai wato sai cutar shi ta hauka ta tashi, hankalin shi ya gushe, bai san inda yake ba. To idan ya farfado wajibi ne ya sake alola. Wannan sababi na farko kenan da ke warware alola. Shi sababi ne da ke jawo waɗancan abubuwa na baya ƙwaya biyar da muka ambata. Don haka idan ya faru alola ke warwarewa. To menene dalilai akan cewa waɗannan abubuwan suna warware alola? Abu na farko, bacci mai nauyi. Mun ambata a hadisin da sahabi ya rawaito da yake cewa Allah nanzi'a, manzo Allah yana umartan su Allah nanzi'a khifafana thalathata ayyamin wa layalihinna illa min janaba, walakin min baulin aw gha'itin aw naumin, bacci kenan. Sannan hadisai sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sukan yi bacci su tashi su yi sallah ba tare da sun yi alwala ba. Malamai sai suka ɗauki waɗannan hadisan akan cewa bacci ne mara nauyi, amma bacci mai nauyi gashi ya tabbata a wannan hadisi manzon sallallahu alaihi yake cewa yana warware alola. Don haka bacci nau'insa ƙwaya huɗu ne. Bacci dogo mai nauyi, wannan yana warware alola. Bacci mai nauyi gajere yana warware alola. Bacci mai tsawo mara nauyi baya warware alola. Bacci gajere mara nauyi baya warware alola. Ya ake gane mai nauyi da mara nauyi? Mai nauyi shine mutum yana jin abubuwan da yake faruwa a gefen shi ko kuma abubuwan da shi ma yake yi, amma mai nauyi mutum baya sanin dukkan abin da ke faruwa. Mai nauyi kuma mara nauyi yana sani, mai nauyi baya sani. Wannan dalili kenan akan abin da ya shafi bacci. Sannan hadisi har ila yau ya tabbata daga Ali, Allah shi kara mata yadda, yake cewa manzon Allah ya ce al'ainu wika'us sahi faman nama falyatawadda. Manzon Allah yake cewa al'ainu, manzon Allah yake cewa ido, ma'ana kasancewar mutum idon shi biyu yana farke, wannan wika'us sahi shine madaurin dubara, ba abin da zai fito sai mutum ya san zai fito. Ido mada farke, mutum idan mutum yana farke, kasancewar shi yana farke, wannan shine madaurin dubara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce faman nama, to dukkan wanda yayi bacci falyatawadda, to yi alola, dan bai sani ba wani abu ya fita a jikin shi ko bai fita ba. Addini kuma ana gina shi ne akan yaƙini, don haka aka ce wajibi ya yi alola. Malam ya yi mana magana akan igma, farfadiya, ya yi mana magana akan maye, ya mana akan magana akan hauka. Me yasa malamai suka ce waɗannan abubuwan suna warware alola? Dalili shine malamai suka ce idan hadisai sun tabbata bacci na warware alola, wanda yake bacci sababi ne na fitan iska jikin mutum ko wani abu da bai sani ba, wanda idan an tashi mutum an farkar da shi zai farka, to abin da idan an farkar da mutum ba zai tashi ba shi ya fi cancanta a ce warware alola. Wannan kuma abu ne ingantacce, ƙiyasi ne ingantacce a shari'a. Wannan shi ake kira ƙiyasul aulawi, alƙiyasul aulawi, ƙiyasu aula. Kamar yadda Allah a cikin Ƙur'ani yake cewa kada mutum ya ce wa iyayen shi uff, ko wata kalma mafi ƙanƙanta ta nuna damuwa, aka ce kar a faɗa wa mutum. To sai malamai suka ce to zagi ko faɗa ko duka min babi aula. Wannan shi ake kira ƙiyasi na cewa wannan shi ya fi a ce an haramta ko kuma ya ɗauki hukuncin. Wannan shi ne dalili akan cewa waɗannan abubuwan suna warware alola. Malam ya ci gaba da mana bayani akan sababi na biyu da ke warware alola. Malam yake wa yajibul wudu'u minal mulamasa. Alola yana wajaba saboda shafa, mace ta shafi namiji ko namiji ya shafi mace da hannu. Wannan yana warware alola lilladha, idan ya faru don jin daɗi. Idan mutum ya sa hannu ya shafi mace don ya ji daɗi, to alolar shi ta warware in yana da alola. Wannan shafan shi ma kala huɗu ne. Idan mutum, malaman malikiya Suka ce idan mutum ya yi nufin shafa kuma ya yi shafan da nufin jin daɗi kuma ya samu jin daɗin, alwalar shi ta warware. Wannan kaso na farko kenan, ya yi nufin jin daɗin kuma ya samu daɗin, wannan alwalar shi ta warware. Mutum na biyu, ko kuma in ce kaso na biyu, ya yi nufin jin daɗi, ya shafa ya ji daɗi, da ya shafa kuma bai ji daɗin ba, shi ma dai alwalar shi ta warware. Kaso na uku, mutum ya ji daɗi ba tare da ya yi nufi ba, ya shafa ba da niyyar ya ji daɗi ba, da ya shafa kuma sai ya ji daɗi, shi ma wannan alolar shi ta warware. Kaso na huɗu shine baya warware alola, mutumin da ya shafa ba don ya ji daɗi ba, kuma da ya shafa bai ji daɗi ba, wannan alolar shi bata warware ba. Misali, likita ne ya yi alola zai fita sallah, sai aka kawo mace majinyaciya, saboda larura ya duba ta, ya taɓa jikinta ba da niyyar jin daɗi ba, kuma da taɓa bai ji daɗin ba, to wannan alolar shi tana nan, ba abin da ya same ta. Amma muƙaddara bai niyyar jin daɗi ba, da ya shafa sai ya ji daɗi, kasancewar zuciya ba a iya mata, to wannan alolar shi ta warware. Shi ne mana ce lillazza, idan ya faru don jin daɗi, shafan yana warware alola. Wal mubasharati bil jasadi lilladha, sannan runguma da jiki don jin daɗi shi ma na warware alola. Idan mutum ya rungumi mace ko mace ta rungumi namiji don ta ji daɗi, to alolanta ya warware ko kuma alolan shi ya warware. Wal qublati, amma idan ya faru ba don jin daɗi ba, baya warware alola. Kamar muƙaddara mutum ne ya ga wata za ta faɗa hallaka, sai ya ceto ta, ya kamo ta ta hanyar rungume ta kar ta faɗa wannan hallakan, wannan alolar shi tana nan, ba abin da ya same ta. Wal qublati lilladha, sannan yin sumba saboda jin daɗi shi ma na warware alola. Sumba shine kiss da aka fi sani. Idan mutum ya sumbaci matar shi don ya ji daɗi, kuma da ya yi sai ji daɗin, to wannan alolar shi ta warware. Tare da cewa malamai a mazhabar Malikiya ba sa bambance wato sumba da aka yi ta don jin daɗi da wata aka yi ta ba don jin daɗi ba. In dai mutum ya sumbanci matar shi, to suka ce alolar shi ta warware. Sai dai abin da malam ya tafi akai a nan shine fi inganci, ba don komai ba saboda abin da za mu ambata cikin dalili insha Allah. Wa min masir zakari, malam ya ce alola na warwarewa saboda shafan azzakari. Shafan zakari na warware alola, sai dai ba wai shafan shi ta ko'ina ba. Malamai suna ƙayyadewa, idan mutum ya shafe shi ta cikin 'yan yatsu ko kuma tafin hannun ko kuma gyaffun 'yan yatsa ɗin ko kuma gyaffun gefen tafi, wannan shine ke warware alola. Ta cikin ba ta baya ba. Idan mutum ya shafi zakari ta baya, wannan bai warware mishi alola ba. Hakanan in ya shafi zakari akwai wani abu, akwai wani kaya da ya kare tsakanin shi, shi ma wannan baya warware alola. Sannan malam ya ce waqtulifa fi masil mar'ati farjaha, an yi saɓani gurin mace ta shafi farjinta fi ijabil wudu'i, gurin wajabta mata alola ko rashin wajabta mata. Wasu suka ce wajibi ne ta yi alola idan mace ta shafi farjinta, wasu kuma suka ce a'a, ba wajibi ba ne. To menene dalilai akan waɗannan abubuwan da aka ambata kan cewa suna warware alola?
Abu na farko, almulamasa, shafa don jin daɗi. Allah ne ya faɗa cikin Ƙur'ani cikin abubuwan da suke warware alola. Allah ke cewa aula mastumun nisa'a, ko kuka shafi matanku, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba kuma fatayammamu sa'idan tayyiban. Lamastum ɗin a wata riwayar aula mastum. Wasu malaman sun fassara lamastum da jima'i, wasu malaman kuma sun fassara shi da kawai shafa. Tare da cewa fassara shi akan shafa ɗin na da ƙarfi sosai. Ba a yi saɓani ba daga Abdullahi ibn Mas'ud kan cewa abin da ya faɗa kenan, kan cewa lamastum ai ana nufin kawai kuka shafi matanku. Allah ya irgo wannan cikin abubuwa da suke warware alola. Amma akan abin da ya shafi almubashara bil jasadi, runguma da jiki, shi ma ai shafa ne, shi ma shafa ne. Amma akan abin da ya shafi wato kumba, wato akan abin da ya shafi sumba, wanda shi aka fi sani da kiss, shi kuma hadisi ne tabbata daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qublatur rajuli imra'atahu wa jassuha biyadihi min al-mulamasa. Yace shi ma wannan na daga cikin shafa, yiwo mace sumba da kuma shafanta da hannu. Ibn Umar yake cewa na daga cikin shafa da Allah ya ambata aula mastumun nisa. Don haka sai Ibn Umar yake cewa faman qabbala mar'atahu aw jassaha bi yadihi fa alayhi alwudu. Dukkan wanda ya sumbanci matar shi ko kuma ya shafe ta da hannu, to wajibi ne ya yi alola. Wannan kuma wato abin da aka rawaito daga Abdullahi Ibn Umar shine dalilin Maliki akan cewa in mutum ya yi shafa don jin daɗi wajibi ne ya yi alola. Sannan akan abin da ya shafi sumba, shi ma wannan hadisin na Ibn Umar akan shi suka dogara. Tare da cewa an rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan sumbaci ɗaya daga cikin matansa kuma ya fita sallah ba tare da alwala ba. Don haka malamai suke cewa sumbantan idan bai zama don jin daɗi ba baya warware alwala. Tare da cewa akwai ƙauli da yake cewa ba sai an yi nufin jin daɗi ba, amma ƙauli da cewa terin jin daɗi shi ya fi ƙarfi, saboda wannan hadisi da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba shine saɓani da aka samu game da matar da ta shafi gabanta, wajibi ne ta yi alola ko ba wajibi ba ne? Waɗanda suka ce wajibi ne, suka ce wajibi ne ta yi alola saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa man afdha biyadihi ila farjihi falyatawadda. Dukkan wanda ya sadar da hannun shi zuwa ga farjinsa, zuwa ga al'aurar shi, to yayi alola. Suka ce kalmar farj a larabci tana ɗaukan al'auran mace da namiji. Don haka wajibi ne ga mace ko namiji in ya shafi gaban shi ya yi alola. Mun manta ba mu kawo dalili ba akan abin da ya shafi azzakari. Hadisi Busra da ta rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya shafi azzakarinsa to yayi alola. Waɗanda suka ce ba wajibi ne mace ta yi alola ba in ta shafi farjinta, su cewa suke dalilinsu shine hadisin nan na Busra, manzo Allah ya ce man massa zakarahu falyatawadda, ai bai ambaci mace ba, zakar ya ce.
Tare da cewa wannan shine malaman usul suke ce mishi mafhumul laqab. Mafhumul laqab kuma mafhumi ne mai rauni, ba a gina hukunci a kan shi a bisa ga zance mafi inganci na malamai. To wannan shine akan abin da ya shafi abin da yake wajabta alola. Malam zai fara mana magana akan abin da ya shafi wanka, amma mun san lokacinmu ya kare, don haka za mu dakata a nan. A darasi na gaba insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, kuri da malam zai fara mana magana akan abin da ya shafi wanka. Don haka muna muku godiya ga sauraron wannan darasi. Insha Allah sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها، ونعتري الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل